Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutun da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri, kuma a tare da ni akwai abokin aiki Abdulkadir, barka da shan ruwa.
Abdulkadir Yusuf Gwarzo. To Malam Muzammil da masu sauraro, da fatan mun sha ruwa lafiya kuma Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin. Kaga tafiya sannu sannu kwana nesa.
Yau bai fi a ce saura 'yan kwanaki ko kuma 'yan abin da bai wuce wato 'yan yatsu mai ƙirga ba, azumin da yana taimana ban kwana.
Kaga daga goma ta marmari an shigo ta wuya, to yanzu fa an darfafo ta sallah fa.
Goma da ake ta yawaita ibada a ciki, Allah dai ka biya mana bukatunmu da kuma ibadunmu a cikin wannan wata na Ramadana.
Da alama dai tela ya sallame ka.
To ni dai zan iya cewa ana jika dai har yanzu.
To babbar magana.
Amma dai ina sa ran zai iya sallamar tawa daga nan zuwa kowane lokaci.
To ka san manya ɗinkin ne da yawa, an tara to sai a ta kawo a hankali a hankali.
A to ai ina jin kai naka ai tun kafin azumin ma aka sallame ka.
A lalle ko wannan dai tsokana ta kai.
A'a, gaskiya dai na faɗa.
Allah ya sauke, da fatan za a yi sallah lafiya.
To Allah ya nuna mana hakan.
Ka san yau ita ce rana ta daidai da ranar da marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Umar Yar'adua ya koma ga mahaliccinsa a lokacin yana shugabancin ƙasa, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Wannan rana dai ɗan Najeriya ba zai manta da ita ba, duba da irin aikace-aikace da kuma ciyar da Najeriya gaba da shi wannan jajirtaccen tsohon shugaban ƙasa Umar Yar'adua ya ɗauko.
Ka san daga cikin tsare-tsaren sama akwai 7 point agenda ne ko? Wasu tsare-tsaren manufofi guda bakwai da ya sako a gaba yana so gwamnatinsa ta cimma kafin ya sauka.
Sai dai kuma kai shi wannan tsare-tsaren bai kai ga cin masu ba, amma waɗansu dai an kai ga cin masu, wasu kuma ba a kai ga cimma matsaya a kansu ba.
Ka san fa an zo zamanin da wasu ma fa ba su san mulkin sa ba, yara da suka taso yanzu.
A iya cewa haka.
Kaga shekara 11, idan yaro yana ɗan shekara 10 a lokacin da ya rasu, yanzu yana shekara nawa kenan?
21.
Kaga ai bai san mulkin Yar'adua ba.
Gaskiya dai bai sani ba, da kuma irin ci gaban da ya kawo ma duk bai san su ba.
Tuna ga mu sa muryarsa domin ta tuna wasu 'yan Najeriya da kuma irin yadda za a tuna shi a kuma kare masa addu'a, Allah ya ji kansa.
Muna ƙoƙarin a fahimta yadda za a yi gyara. Shi gyara da ƙarfi bai yiwa sai da yadda mutane. To ƙoƙarin mu za mu yi ƙoƙarin mu hiddo abubuwan da ake yi da wanda mu muke yi shugabanni, da waɗanda ma'aikata ke yi, da waɗanda mutanen ƙasa ke yi, waɗanda ba daidai ba ne. Mu hiddo su mu nuna ga irin aibinsu, wanda ke yi da gangan da wanda yake yi ba a kan sani ba, ya ga irin aibin ga cewa to wasu abubuwa da muke ta ji ma tsoro, yawanci za ka ga tsoron wasu cikinmu suna jin tsoron talauci, wasu suna jin tsoron kada su mutu ba 'ya'yansu da sauransu ya za su yi rayuwa, shi yasa da ake ta wannan haɗamar. To duk wannan tsoron tsoro ne kurin wanda baya da wani tushe, dan baka iya yin komi ga kanka, baka iya yin komi ga 'ya'yanka, ba kai kai kanka ba kai kai su ba. Tsoro na gaskiya shine mutane su ji tsoron Allah, shine iyaka tsoro na gaskiya.
To Muzammil, kaji muryar tsohon shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua kenan a lokacin da yake raye.
Allahu akbar, Allah ya masa rahama. To na ga magangaro batun al'amuran siyasa, mu fara shiga siyasar da gaske, mu shiga gidan jam'iyyar PDP wato Kwankwasiya da muka samu bakoncin mai magana da yawan jam'iyyar PDP a nan Kano.
Wato kana magana Bashir Sanata kenan, wanda ya shigo yana mika wani ƙalubale ga gwamnatin Kano, duba da yadda ya ce ma'aikatan jihar Kano a wannan karan sun shiga wani hali na rashin biyan albashi.
Ko da dai gwamnati tana ba da uzuri cewa abin da ake bata bai ma daga gwamnatin tarayya fa ba shi fadewa, bai taka kara ya karya ba, amma dai bara mu ji Bashir Sanata.
Duk inda ka zaga a birnin jihar Kano, mutane gunaguni ake ana kunkuni, saboda mutane ba sa gamsuwa da kamun ludayin wannan gwamnatin tasa. Saboda yanzu a ce ka tashi ka tsallake ka bar ƙasar nan ka ce wai ka tafi ibada, amma baka san yaya halin albashin ma'aikata ake ciki ba, wanda ko watan da ya wuce wasu ma'aikatan sai da suka kai har 10 ga wata ba a biya su albashi ba. Wannan watan ma da muke ciki gashi har wata ya ƙare, wani ya kama har an ci kwana 5 an tafi na shida, shi ma watan yana nema ya nisa, amma ma'aikaci bai san wani hali ake ciki ba, yana rara gefe yana watan gaririya.
Ka sani gwamnatin ko wani tanadi take wa ma'aikatan domin a yi hidimar sallah da wannan kuɗi?
Wani tanadi ne ya wuce abin da manzon Allah ya ce da ake so ma'aikaci yana gama aiki a bashi a hakkinsa kafin guminsa ya bushe? Ai ma'aikatan nan raunana ne masu ƙaramin ƙarfi, ya kamata a ce a ƙara musu da arias, a ba su irin Ramadan bonus ɗin nan, a ba su abubuwa da za su daɗa jin daɗi, su samu su yi wa Iyalansu ɗinkin sallah, amma ma'aikaci yana wani hali na watan gaririya. Kuma ma duk ba wannan ba, yanzu in ma an tashi sanda suka ga dama suka gaji da juya kuɗin, suka gaji da abin da za su yi, suka biya kuɗin, ƙarshen ta sai ka ga albashin ba kauri babu auki, saboda an saka wukar fawa mai kaifi an ya kushi wannan albashin, wanda kusan dama duk wata haka ake yi tsohon lokaci, za ga ana zuwa da wukar fawa mai kaifi a fincina a ya fita a albashin ma'aikaci. To kaga ma'aikaci da me zai ji? Ga albashin bai ta kara ya karya ba, gashi kuma an mai gibi, ga kuɗin kuma an gama kasafi kafin su zo. Kaga wannan ba ai adalci ba. Ya kamata a ce ka tuna cewar kai fa shugaba ne, hakki ne ya rataya a wuyanka, ba dan kafi kowa ba sai dan a jaraba ka. Yanzu mutumin da ya tsallake yan jam'iyya ma to ga sunan ya bar su kiyau miyau, saboda ko ina ka zaga gunaguni suke suna kumfar baki, an bar su baki a kekashe a bushe, bai iya taimakon sa ba.
Anya dama mai sauraro ai zai iya cewa wannan kalamai da kake ba zai mamakin fitowa daga bakinka ba, domin kai dan jam'iyyar hamayya ne, gazawar gwamnatin kuke nema.
To ai da ta yi abun ƙwarai, wala Allah sai mu ce san barka, amma da inda ya kai da san ka yaba wa mutum in bai yi abun arziki ba, ai sai dai ka fito ka gaya mai, wala Allah in ya faɗa ka ya gyara ya tsira a duniya kuma lahira ma ya samu sa'ida. Baya ga haka, a ƙarshe ina kira ga mabiya jam'iyyar mu ta PDP da magoya baya da kowa ya kwantar da hankalinsa a cikin wayannan kwanaki masu albarka, wayannan gwalagwalan kwanaki da suka rage mana na ibada waɗanda ake amsa addu'a daga an roƙa. To muhimmatu mu mai da hankali wajen yin addu'ar haɗin kai da samun nasara a jam'iyyar mu ta PDP domin ta zo a 2023 ta wanke dukkanin waɗannan zunubai na siyasa da kurakuran da aka yi wa al'umma wanda mutane ba sa jin daɗi.
To kaji Bashir Sanata kenan mai magana da yawun jam'iyyar PDP a wannan jiha.
To ba wai ga shi Bashir Sanata ba, hatta 'yan jam'iyyar APC irin su Ilyasu Koki wanda yake shugaban masoya gwamna Ganduje 'yan kasuwa, ya shigo yana kira ga gwamnan cewa ya kamata fa a kalli 'yan kasuwa da abubuwan da ke faruwa a yanzu haka.
Duba da yadda ya ce matsalolin 'yan kasuwa suna da tarin yawa, ya kamata a kalle su kuma a biya musu bukatunsu.
To waƙa bakin mai ita dai tafi daɗi.
Mai girma Abdullahi Umar Ganduje kwanan nan ya yi bayani akan mutanen da suke karɓar cin hanci da rashawa. Kamar yadda aka zo kasuwar Singa ne aka yi Alhaji Sani Isa irin wannan, aka karɓe man naira miliyan 10 da sunan tara. To kaga wannan cin hanci da rashawa ne, kuma irin waɗannan mutanen ya kamata mai girma gwamna a hukunta su. Ina kira da Muyi Magaji, ina kira da duk wani mai ruwa da tsaki akan harkar rashawa. Waɗannan mutane don kwanan nan za mu kama sunan waɗanda suke wannan abin, aka zo aka karɓe Alhaji Sani Isa naira miliyan 10 da sunan tara, wanda babu wani mutum da ya isa ya karɓan ma kuɗi idan ba kotu ba, ba wanda ya isa ya sa tara. Mu mutane ne masu bin doka da oda al'umma kasuwar Singa, kuma ina kira da al'umma su ci gaba da zaman lafiya a kasuwar Singa da bin doka da oda. Duk abin da aka ce gwamnati ba ta so kada mutum yi. Shi kansa wannan bawan Allah ba kama shi aka yana sai da kayan nan ba, da kama shi aka yana sayarwa wallahi ba za mu magana ba. Magana ake ta bin doka da oda. Wanda suka yi abin doka da oda ce ta kawo su. In ba doka da oda ai ba za a zauna lafiya ba. Mu masu bin doka ne, ya kamata a dawo da kuɗinsa domin a zauna lafiya, domin ba wata hukuma da ta isa ta karɓi kuɗi da sunan tara idan ba kotu ta sa wannan tara ba. Shi yasa mu kullum mutane ne masu bin doka da oda, muke bin gaskiya. Gaskiya ce ta sa muke gaya wannan mutum gaskiya, ko a dawo da wannan kuɗin ko mu tafi hukumar EFCC. Dan nan ba da daɗewa mun riga mun tara bayanai da takaddunmu na zuwa EFCC akan wannan kuɗi da aka karɓe. Waɗanda mutanen ma ina gani sun ɗauko karya gwamnatin jihar Kano ne da 'yan kasuwa. Shi yasa lalle 'yan kasuwa suna cikin wani hali. Mai girma gwamna a duba yanayin da 'yan kasuwa suke ciki, an matsawa al'umma, kuma waɗansu mutane ne suka fake da sunan gwamnati suke matsawa al'umma. Lalle mai girma gwamna ya kamata a bincika a duba waɗanda suka karɓi wannan kuɗi.
Kaji Ilyasu Koki kenan, guda daga cikin mabiya tafiyar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birni.
To Allah ya kyauta, ina ga mu je ga Umar Ado Ziko wanda ya shigo yana godiya ga dan majalisar jiha na karamar hukumar Kibiya, wato Honorable Garba Shehu Fammar, wanda ya sauke musu kabakin arziki na kayan sallah.
Kasan tun shigowar wannan wata na Ramadana ana ta wato ba da tallafi ga 'ya'yan jam'iyya da kuma mabukata akai-akai, musamman ma shi kansa wannan dan majalisa ya ce ya ga dacewar ya sauke nauyin da ke kansa.
Shi yasa ake so duk lokacin da zaka yi harka ka duba ka caza ka ɗauko wanda zai share wa mutane hawayensu. Kuma mu da kamata mu kowa yin godiya a wannan gwadabe da muke ciki da kuma wannan abun alkhairi da aka zo da shi. Ba don komai ba, mu muke zagawa lungu da sako muke gaya wa mutane ingancin wannan bawan Allah, har mutane suka gamsu suka zo suka zaɓe shi, kuma ga ingancin yana fitowa. Kaga mu kamata mu kowa godiya, mu gode masa, mu gode masa, tunda mun tabbatar abin da muka je muka faɗa gashi yana tabbata.
Ya zo ya fitar da ku kunya.
Ya fitar da mu.
Dauta mun gashi kun fito daga tsagin adawa, wanda wannan ta sanya Wasu abubuwa da yawa akan yi ba tare da ku ba a gwamnatance. Duk da masu gwamnati sun fito sun koka da wannan yanayi a wannan shekarar cewa da daman su ba za su iya ba shi wannan tallafi ba a wannan wata kamar yadda aka saba. Ya za ka ce dangane da wannan yunkuri nasa?
To, a hakikanin gaskiya, magana da na faɗa da yawa ita zan ƙara faɗa yanzu. Shi yasa ake so duk abin da za ka yi ka ɗauko wanda al'ummar su ne a gabansa, mutanen su ne a gabansa, yana da tausayi, yana da imanin kallatar wannan hali mutane suke ciki. Inda duk bashi da wannan, ba zai taɓa waiwayowa ma har ya kallaci mutane ya taimake su. Ban ganin ya fito da tsagin adawa, kamar inda abubuwan suke na zahiri, in za a ba su abu guda 10, su huɗu za a ba su, wanda suke gwamnati a ba su guda shida. Amma iya hakan yake zuwa ya gudanar da wannan abu, yake zuwa ya yi wannan abu na abin da al'umma su gani kuma su ji daɗi a zuciyarsu.
Su wa'annan al'umma da kuka tallata masa, wani kira za ku yi a gare su?
To, alhamdulillahi, ai shi dama al'amari irin wannan haka yake. Duk lokacin da zuciyarka mai kyau ce, Allah yana haɗa ka da mutane daidai irin naka. A wannan zamanin da ake ciki, a yadda muke ji, a yadda muke kallata, a yadda muke zama da al'umma, su ko ayi wannan abu ko kai ayi wannan abu, sun san me yi ne shi.
To kaji Umar Ado Ziko wanda yake godiya ga shi Honorable Garba Shehu Fammar, dan majalisar jiha mai fita karamar hukumar Kibi, haka yake so a riƙe. To ina ga da yake muna layin rabon kabakin arzikin, mu je ga injiniya Muhammad Uzairu da muka je shi yana jawabi ga marayu waɗanda ɗan majalisar tarayya mai kanta karamar kuma Wudil da Garko yayi a wannan rana. Ya raba musu tallafi ƙwarai da gaske, kuma an yi taro an raba waɗannan kaya.
To ka san dai koyin da malamai suke ce mana mu yi shine cewa kada ka bar maraya yana cikin wani mawuyacin hali, a don haka yayi amfani da wannan wato karatu kuma yayi raban tallafi ga su waɗannan marayu.
Harkar scholarship da muka yi can baya, sai kuma muka fara da harkar JAMB, wanda ita ce mabuɗin shiga jami'a. Ana gamawa kuma azumi ya shigo.
Aƙalla mutum nawa ne suka amfana da
Aƙalla mutum 200 sun amfana da fom ɗin JAMB don gudanar da Wudil da Garko. Daga nan kawai sai muka fara kuma rabon kayan abincin azumi wanda suka hada da shinkafa da taliya da kuma gero da masara.
Wanda akalla mutum nawa ne suka?
Mun ba da shinkafa buhu 500, taliya buhu 2,500, gero da masara akalla buhu 100. Kamar yadda ka ji, kayan dubbai ne, da haka mutanen ma da suka amfana da shi su ma dubbai ne, wanda suka hada da 'yan siyasa maza da mata, shugabannin ƙungiyoyi na jam'iyya da kuma shugabannin ma'aikatun gwamnati da suke wannan ƙananan hukumomi namu, tare da kuɗi da rigunan sallah na limaman masallatan juma'ar mu guda 52 da muke da su a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, da kuma dagatan mu guda 35 da muke da su a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Kowanne ya amfana da kuɗi da abinci da kuma rigunan sallah. Sai kuma muka gangaro kan matasa, wanda akalla matasa 1,000 ne suka amfana da yadukan sallah. Ba mu tsaya nan ba, sai kuma muka galli cewa mata iyayen giji, akalla mata 300 ne suka amfana su kuma da atamfofi da ɗan kuɗin ɗinki don gudanar da aikin bikin sallah. Yau kuma ga mu mun taru wajen rabon kayan marayu, sama da marayu 1,100 ga su sun taru a wannan guri, za a ba su ɗan tallafin atamfofi da yaduka.
To kaji injiniya Muhammad Uzairu yayin rabon tallafi na kayan sallah ga marayu da ɗan majalisar tarayyar Wudil da Garko, injiniya Muhammad Ali Wudile.
Duka dai akan wannan tallafi mun karɓi bakuncin Yusuf Ibrahim Lajawa, wanda shine ya wakilci ɗan majalisar da ke wannan yanki, wato injiniya Muhammad Ali Wudil, wanda ya jawabi a madadinsa.
Ina so na sanar da mutane cewa yanzu wannan abin da yake faruwa a wannan wajen, akalla yanzu mutum 500 500, 550, Wudil 550, Garko ma 550. A iya wannan azumin, abin da yake faruwa yanzu daga ainihin taskar da Allah ya baiwa injiniya Muhammad Ali a matsayinsa na wakilin a iya azumin nan kawai, banda abin da ya faru a baya, banda abin da ya yi wanda mu Allah ya sani ba mu sani ba, amma abin da aka yi da mu, duk abin da ka ji na gaya maka yanzu, da mu aka yi, da mu aka yi. Allah ya sani abin da ya a matsayinsa shi da wani, Allah ya san ba mu sani ba, kuma ni shaida ne na san yayi wannan din na ɓoye na tsakaninsa da ainihin al'umma. Saboda haka yanzu marayun nan wajen da Garko ko ina a yanzu nan, kamar abin da muke yanzu yana faruwa a Garko, za a faranta wa marayu mutum 550. Kai iyayen marayu za a faranta musu da altafofi guda 100 a wannan karamar hukuma.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa kuma sauran 'yan siyasa za su ci gaba da yi domin tallafa al'umma irin wannan lokaci.
To da haka mu Zammil, mu dawo karamar hukumar birni domin su ma dan majalisar nasu fa yayi hoɓɓasa.
Kana nufin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar birni da kewaye, ɗan ƙaramin sauro.
Mai hana giwa bacci kenan kamar da suke faɗi.
Kalaman gwamna ba?
Eh, to shi ma dai ya shirya wani taron shan ruwa ne ga 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman ma mabiya tafiyar gidansa.
Ka san yana ta shan ruwa da mutane daban-daban. Kafin mu je ga shi honorable din, ina ga mu fara da shi Abba na Annabi, wanda yake wakili ne na 'yan social media, wanda ya jawabi a gurin taron shan ruwa.
Mai girma jagora, muna miƙa godiyar mu a gare ka a matsayinmu na mawaƙa kuma 'yan social media gidanka, duba da irin abubuwan da kake yi wa al'umma, ba iya 'yan ƙaramar hukumar birni ba, kana yi wa al'umma jihar Kano, portfolio local government, duk inda ka leƙa, duk inda ka zaga, za ka ji ana maganar sauro ya hana giwa bacci. An yi ittifaki a cikin 'yan majalisun Najeriya, ba a taɓa ɗan majalisa wanda yake yi wa al'umma abu ruhan wa jasadan wa kalban irin Honorable Shaban ba. Shi yasa al'ummar jihar Kano suka ce a yi maka fatan zama gwamnan jihar Kano. Ina kira ga dukkanin masoya Honorable Member a wannan wata mai albarka, wata ne mai daraja, wata ne da Allah yake karɓar addu'a. Don Allah, don Annabi, a tsaya a yi masa addu'a sahihiya wacce zai zama gwamnan Kano da yardar Allah. Kuma muna godiya Honorable Member, mun ga an fito da ambulan, ba mu sani ba daloli ne a ciki ko kuma naira ce a ciki, amma dai mun ga daloli, kowa na dariya. Ga shinkafa buhu-buhu wanda za a raba wa al'umma, ga motoci suna waiting, ga masina suna waiting. Duk wanda aka yi wa alkawari ya kwantar da hankalinsa, memba dan malam ne, mutum ne mara mantuwa.
To kaji Abba na Annabi kenan, guda daga cikin masu tallata ayyukan da ɗan majalisar tarayya Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa yayi a kafafen sada zumunta na zamani.
Kuma an ci an gyatse fa a gurin.
Wannan haka ake so daman 'yan siyasa su dinga yi a koda yaushe domin dai ƙarfafa tafiya.
To bayan an gama maikwacewa ne, an ci an ƙoshi, a hankali ya dawo jiki, sai shi honorable ɗin shi ma ya miƙe nasa jawabin.
Kuma ka san dai a jawabin nasa ba za ka raba shi da jawabi irin na siyasa ba.
Gaskiya ne, bara mu ji Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa.
Ba dan komai muka haɗu ba, illa iyaka mu haɗu, kuma muka haɗu, kuma za mu ci gaba da haɗuwa da nau'i nau'i na mutane, mu haɗu tare da su mu yi buɗe baki, ba dan ba a da irin abin da aka ba wa mutum ba, a'a, dan irin abin da ake buƙata da irin ladan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi alkawari matuƙar mai azumi ka fara ciyar da shi abin da zai buɗe baki, Allah zai baka ladan ciyarwa da kuma ladan azumi. Wannan dalili muka yi kwaɗayi, wasu da ba sa sha'awar mu samu wannan ladan ba su zo ba, amma ɗaruruwan mutane da suke sha'awar mu samu wannan ladan ga ku kun zo, an yi sallar magariba, an yi buɗe baki, an ci kosai, an sha kunu, an samu abin da ya samu. Wannan ba ku da buƙatar ku yi mana godiya, mu muke buƙatar mu yi muku godiya, domin cikin ladan da Allah ya yi niyyar ba ku bai rage muku ba, kuma ya ba mu irin wannan ladan da kuka samu. Mun yi irin wannan haɗuwar ajiya inda muka haɗu da waɗanda aka assasa wannan tafiya da su tun da fari. Kowane ɓangare sun zo, dattawan jam'iyya da tattawan wannan tafiya da shugabancin jam'iyya da wakilai na sassa daban-daban na siyarin kwamiti. Mun haɗu wurin mutum 180 da wani abu, an yi buɗe baki. Yau gashi an daɗa haɗuwa, an daɗa yin wannan shan ruwa da mutane kusan 130 da wani abu. Gobe ma in Allah ya kai mu za mu daɗa haɗuwa da shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar birni, wanda suka yi imani da Muhammadu Buhari, suka yi imani Da tafiyar wannan tafiya a matsayinmu na masoyin shugaba Muhammadu Buhari. Gobe jibi kuma Allah ya kai mu, shi ma za mu haɗu da waɗanda ake ce musu 'yan jagaliya, wanda a wurinmu ba 'yan jagaliya ba ne ba. Matasa ne zunzurutu da suke ba da gudunmawar su 230 da wani abu. Za mu haɗu mi murnar Allah subhanahu wataala ya raya mu, ya kawo mu cikin watan Ramadana, wanda su ma za mu zauna mu sha kunu da su, mu ci ƙosai. Mu yi wasa, a yi dariya. Wannan farin cikin da Allah zai sa musu shi muke fatan ya sa mana.
Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa kenan, ɗan majalisa da ke wakiltar ƙaramar hukumar Birni a zauren majalisar wakilai ta ƙasa.
To Allah ya kyauta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma a ci gaba da yi, domin irin wannan sharwa yana ƙara danƙon zumunci da soyayya tsakanin su kansu 'yan siyasar.
Kuma abin da ake so shine a ɗore da yin hakan, ba wai iya ga watan Ramadana kaɗai ba.
To sai dai Abdulkadir, kafin mai sallama, akwai ƙungiyar nan ta Northern Concern Solidarity Initiative ta turo mana saƙon ta'aziyya ga abokin shirin nan da muka faɗa, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, bisa rasuwar mahaifinsa, da suka ce ka san ya daɗe na ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a wannan shiri da ma kuma tashar baki ɗaya, wanda ƙungiya ta ce rashi ne da aka na mahaifinsa Muhammad Kani. Suka ce suna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Kuma takardar mun same ta ne da sa hannun Comrade Saddat Yu Mayaki, wanda shine coordinator na shi Arewa, da kuma sakataren ƙungiyar, wato Sani Ali Ubandoma. To Allah ya ji kansa kuma Allah ya ba da haƙuri, amin summa amin. Abdulkadir, na barka da masu sauraro, sai dai in ce a sha ruwa lafiya.
To masu sauraro, yadda ta wakana kenan ta cikin shirin Hangen Dala, a madadin jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida, wanda da shi ne muka gabatar da wannan shiri, wato Muzammil Ibrahim Ya Kasai, sai kuma abokin aiki Ahmad Rabi'u Ja'in, Abdulkadir Yusuf Gwarzo nake cewa wassalamu alaikum.